Assalamu alaikum jama'a, a yau za mu yi bayani a taƙaice game da abin da yake jawo shanyewar ɓarin jiki, al'amarin da ake kira stroke a likitance. Larura ce da kan jawo mutuwar sashen ƙwaƙwalwa, wanda daga bisani ta jawo shanyewar su sassan jikin da sashen ƙwaƙwalwar ke kula da shi. Akwai hanyoyin jini da ake kira arteries wanda kan kai wa ƙwaƙwalwa jini, jinin yana ɗauke da iska da sauran sinadarai. Sai dai gudanar jinin zuwa ga ƙwaƙwalwa kan samu cikas ta hanyoyi daban-daban kamar yadda za mu gani a nau'ikan wannan larura. Na farko shine wanda kan faru ta dalilin toshewar su waɗannan hanyoyin jini zuwa ga ƙwaƙwalwa ta dalilin fitar wani ɓawo-ɓawo a cikinsu ko kuma dunƙulewar su ƙwayoyin halittar jinin a cikin waɗannan hanyoyin jini. Dunƙulewar waɗannan ƙwayoyin jini al'amari ne da kan faru daura da ƙwaƙwalwa ko kuma can nesa a wani sashi na jiki, daga bisani ya gangaro tare da toshe su waɗannan hanyoyin jini da kan sadu ga ƙwaƙwalwa. Wannan toshewar hanyoyin jini yakan bayu ga rashin isar jinin ga wani sashin na ƙwaƙwalwa, wanda daga bisani cikin mintuna ƙalilan yakan jawo mutuwar wannan sashi na ƙwaƙwalwa. Ƙarshe ta kai ga shanyewar sassan jikin da sashen ƙwaƙwalwar kan kula da shi, misali hannu, ƙafa, sashen fuska da sauransu. Nau'i na biyu shine wanda kan faru sakamakon yagewar waɗannan hanyoyin jini da kan isa zuwa ga ƙwaƙwalwa. Yagewar waɗannan hanyoyin jini al'amari ne da kan jawo kwaranyar jinin zuwa ga ƙwaƙwalwa, kumburinta, daga bisani kuma ya jawo mutuwar sashenta. Zalika shanyewar sassan jiki kamar dai a nau'i na farko. Nau'i na uku shine wanda kan faru kuma ya warware cikin ɗan ƙaramin lokaci. Wannan nau'i baya jawo shanyewar sassan jiki na dindindin. Ana kiransa da transient ischemic stroke a likitance. A zahiri yakan faru ne sakamakon toshewar waɗannan hanyoyin jini amma na wucin gadi. Wanda ya fi jawo wannan larura ta shanyewar ɓarin jiki shine hawan jini, musamman idan ya kasance ba a sha mishi magani yanda ya dace. Na biyu, ciwon suga. Na uku, wasu daga cikin cututtukan zuciyan baya ga hawan jini. Na huɗu, shan taba sigari ko zama kusa da mai sha. Na biyar shine kitse. Alamomin farawar shanyewar ɓarin jiki sun haɗa da jin dindiris a hannu, fuska ko ƙafa. Rashin iya yin magana ko kuma wahalar fahimtar abin da mutum ke faɗa. Rashin gani da kyau ko gani dishi-dishi. Rashin iya tafiya ko kuma jin jiri. Matsanancin ciwon kai. Wannan larura da ake kira stroke al'amari ne da ke buƙatar taimakon gaggawa. A don haka duk wanda ya fahimci wani yana fuskantar waɗannan alamomi da muka lissafa, sai ya ƙoƙarin sada shi da asibiti. Kasancewar ita wannan larura, larura ce da idan ta faru warkewarta kan ɗauki tsawon lokaci. Bisalam.